Wanda ya bayyana da wani salo na da'awa na cin mutuncin addini da kuma ɗaukan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ba su mummunar ma'ana da kuma nuna ƙyamata ga al'ummar musulmi da kuma nuna goyon bayansa 100% ga al'ummar arna. Wanda wannan duk musulmi ya sani cewa tafarki ne na yaƙar addinin musulunci. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yi mana nuni da cewa mu tsayu akan gaskiya, sannan kuma mu kasance tare da waɗanda suke muminai. Kamar yadda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ce, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. To amma dai shi wannan mutumi, kamar yadda muke gani, ya fi karkatar da soyayyarsa da ƙaunarsa zuwa ga kafirai, wanda su ma sun tabbatar da haka, ba su yi inkari ba, ba su yi musu ba, sun yarda cewa babu wani mutum a cikin al'ummar musulmai wanda yake hura lasifika da sunan wa'azi wanda yake wato baya taɓa aƙidarsu, mummunar aƙidarsu, sama da wannan Yahaya Masussuka. To a 'yan kwanakin nan mun ji irin saututtukansa da bayanansa da ya akan wasu bayan Allah guda biyu, Allah ya ƙara musu lafiya da taufiki da gamdakatar. Wato shine Malam Haruna Yusuf Baban Chinedu da kuma Malam Adamu Ashaka. Waɗannan bayan Allah, Allah ya fito da su ne a wannan lokacin don ya daƙile mugunyar aƙida irin ta su Yahaya ɗan Masussuka. Allah ya alƙawari ba zai ƙyale ɓarna ta ci gaba da wanzuwa ba sai ya kawo kishiyarta wacce za ta kishiyanci ɓarnan. Shi ƙoƙarinsa shi ne a bar addinin musulunci. Ƙoƙarinsa mutane su yi ridda. To a daidai wannan lokacin kuma sai Ubangiji ya samar da wasu mutum biyu da ire-irensu suna nan da yawa, wanda su kuma himmarsu shine su shigo da mutane cikin addinin musulunci. Da haka sai ga cewa da'awarsu yana da tasiri ƙwarai da gaske, suna samun nasarori masu tarin yawa. Ana musulunta a ƙauyuka, masu bautar dodo, masu bautar Annabi Isa, masu bautar wasu abubuwa da dama suna musulunta, suna zuwa su karɓi addini na gaskiya. To wannan ya tayar masa da hankali, dan yana ganin cewa yana ɓatawa ne, wasu kuma suna gyarawa. Da haka ya fito ya kakkausan magana da kakkausan murya. Idan kuka lura, lokacin da yake maganar ba maganar wani annushuwa a cikin fuskarsa, cikin ɓacin rai ya fito yake maganar. Yayin da ya ɗauko hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai Musa, zai inkarin sa, har raha suke da abokin zamansa, ya faɗa a tafa, a yi wasa, a yi dariya, ya saki fuska. Amma da aka zo kan wannan gaba, har ya gama saƙon da zai aika zuwa ga baban su Chinedu, babu inda ya murmushi, ya gintse fuskarsa, ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba, yana kushe da'awarsu, har ma daga ƙarshe yake cewa yana ba su shawara su bar wannan da'awa su koma abin da suke yi a da. Wanda shi ma da za a faɗa masa wannan, to shi fa ba zai yi kyan gani ba, domin muna da tarihin sa, mun san wane ne shi kafin ya karɓo wannan kwangila. Boka ne, ɗan tsubbu ne, ɗan damfara ne, wanda tabbas an ce ya je gidan yari kusan shekaru 6 yi a gidan yari akan wannan harka tashi ta damfara. Mai sai da maganin gargajiya ne, lokaci guda ya samu kansa a wannan yanayi. Sannan kuma muna ganin irin yadda yake ɓatar da al'umma. To wannan makasudin zaman mu shine za mu haska wasu abubuwa da dama akan tafiyarsa da kuma irin ƙage da ƙazafi da yawa waɗannan bayan Allah guda biyu. Sannan kuma mu nusa cikin Alkur'ani mai girma mu ga cewa shin da'awar su Baban Chinedu ya dace da Qur'ani ko ya saba wa Qur'ani? Idan ya dace da Qur'ani, me yasa Masussuka baya supporting ɗinsu? Idan da'awarsu ya saba wa Alkur'ani, to Masussuka yana da gaskiya. Da haka za mu ɗauko da'awarsu mu sanya shi a faifai, mu bashi, wato mu sanya shi a mizani na Qur'ani, wanda za mu tabbatar cewa da'awarsu ya dace da Alkur'ani mai girma, ba kamar yadda shi yake faɗa cewa wai ya saba wa Alkur'ani, ya saba wa constitution ba. Za mu tabbatar da wannan insha Allah. Tare da ni akwai gwani Malam Yahaya Idris Muhammad, wanda malam gwani ne a fagen Alkur'ani. Malam yana da makaranta na Sa'ad bin Abi Waqqas. Malam kuma ya yi gwagwarmaya, kuma ana ma kan gwagwarmaya ɗin. Da haka mun karɓi bakoncin sa a daidai wannan lokaci a wannan shafi kamar da kuke tare da mu, wanda insha Allah malam zai ɗan yi mana sharar fage akan shi kansa Masussuka da wasu daga cikin shibohinsa kafin mu tafi kai tsaye zuwa ga makasudin zaman mu. Ku kasance tare da mu. Muna tare da malam. Malam, falyatafaddal.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، Wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Bayan haka yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa
Da farko malam ya ce gwani, to ɗalibi ne kamar yadda ya faɗa. Afuwan malam, ɗalibi ne. Kamar yadda malam ya yi bayani game da abin da ya shafi wannan mummunar aƙida ta Qur'aniyun, ko kuma mu ce shedaniyun, kamar yadda wani malami ya ce.
Shedaniyun ne. Ƙwarai da gaske.
Dan an ce Alqur'aniyun ma, to kaga an tsarkake su, domin duk musulmi Qur'ani na musulmi ne.
An tsarkake su kenan. Tsarkake su. Qur'ani na musulmi ne.
Su kuma ba musulunci nasu za mu zo dai mu magana
Kuma tun kan a haifi uwar menene belbela, tun ka haifi uwar mai sabulu belbela take da faranta.
Kwarai da gaske. take Da farinta.
Tun kafin masussuka ya zo ko ɗan tatsi ne wane ne Muhammadu Marwa ya zo, ana aiki da Qur'ani kuma ana fasara Alqur'ani.
kuma Komai bayani da ma'anoninsa da komai ana amfani da su.
kuma ana fahimtar Qur'ani. Kwarai da gaske. Saboda haka ba su suka kawo Alqur'ani ba.
Shi yasa maganar malamin nan da ya ce shedaniyun, to na fi gasganta maganarsa sama da ce Qur'aniyun din, domin ai duk musulmi ma dan Qur'ani ne da kuma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, in dai musulmi ne na gari.
Kamar yadda yake faɗa. Kwarai da gaske. Sallallahu alaihi wasallam.
A wannan bawan Allah shi Yahaya Musussuka, kamar yadda malam ya faɗa, da yake ni na biyo tsari kamar na karatu na tsangaya, kuma a tsari na tsangayar akwai da yawa waɗanda suke abokanansa ne, abokanai na ne. Muna tare da su. Daga cikinsu akwai irin su Gwani Isa Ka Shahara, akwai irin su kamar Gwani Alin Dawanau, waɗanda duk sanannu ne. Akwai irin su kamar Gwani Lawan shugaban ƙasa na masu tilawa, da ma sauran gwanaye, duk ba wanda bai sani ba, ba wanda kuma ni ma ban sani ba.
Duk ya san waɗannan. Masha Allah.
Saboda kuma muna haɗuwa da su a guraren musaffa da yawa, saboda na bi tsari na tsangayar, hatta tsangayin da ya zauna ma a yankin gabas akwai waɗanda ni ma duk na zauna a nan. Kuma duk na samu labarinsa.
Amma bai ja su cikin wannan mummunar aƙidar ba.
A bai ja su ba ai.
Alhamdulillah.
Shi karatun Alƙur'ani ba shi da alaka da wannan aƙida ta Mai Tatsine.
Ƙwarai da Za ka yi mana bayani.
Domin duk mu ɗin nan mun yi karatun nan na tsari na tsangaya din. Amma kuma kaga cikin taimakon Allah ba ma cikin irin wannan tafiya da sauransu. Kuma da yawa akwai ƴan uwa musulmi waɗanda suke almajirai gwanaye waɗanda ba ruwansu da wannan aƙida.
Ƙwarai da gaske.
Illa iyaka kurin shi wannan aƙidarsa tana da alaƙa ne da aƙidar mustashirikun, kamar yadda za mu zo mu yi bayani. Kuma kamar yadda kuka
Mustashirikun su ne 'yanci ranar addini.
Su ne 'yanci ranar addini.
Waɗanda suke kiristoci ne ko wasu addini na Yahudanci ko wani irin masu free thinkers na Orientalist.
Orientalist. Yawa, Orientalism.
Sukan shigo su karanci addini, su karanci, wasu ma su haddace Qur'ani.
Kwarai da gaske.
Su ma haddace hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kwarai kuwa.
Amma fa ba da nufin sun yi imani da shi ba, sai da nufin su yaƙe shi ta wata hanya.
Ba su imani. Ta wata hanya daban. Kwarai da gaske. Kuma kamar yadda muka sani, shi tsari na karatu na tsangaya, babban abin da ya fi mai da hankali a kai shine karanta Alkur'ani. Mutum ya koyi Alkur'ani tun daga babbaƙu, mutum ya yi farfaru, mutum ya zo ya koyi abin da ya shafi wasila da komai dai, har mutum ya zamanto cewa ya fara yin rubutu da kansa, har lokacin da mutum zai zamanto cewa saboda haka ya fara yin abin nan tilawa da komai, har lokacin da mutum zai zama ya haddace Alkur'ani, in Allah ya sa yana da rabo, har mutum ya zo ya satu, ya gyaran tilawa, ya zo har lokacin da mutum zai rubuta Alkur'ani.
Masha Allah.
To wannan kusan su ne matakai na tsangaya.
Malam, duk ka bi waɗannan matakan.
Da duk wannan matakai insha Allah na bi, na yi irin wannan tsari haka na abin nan ɗin an yi haddar.
Shi yasa ake cewa in ka ji wani baban zaba.
Karamakallahu. An tsari na tsangayar, saboda haka mun abin nan ɗin duk satu ɗin duk na yi. Haka na zauna a garuruwa irin su Potiskum, su Maiduguri, su Yobe, da local governments irin su Dapchi, irin su Gaidan, duk na zauna A jihar Yobe, da kuma abin da ya shafi irin su Bama, su Konduga a Maiduguri, da kuma nan ka taho kamar Gombe.
Jihar Yobe.
Haka nan ma na zauna har tsangayar da shi mutumin naka ɗin ma ya fi tasiri, tsangayar Gwani Sani ta Gombe. Akwai Gwani Sani, kwanaki ya rasu. Lokacin da malam muke neman sa ruwa a jallo ni da kai don mu zauna Har muka yi ƙoƙarin mu tafi Dutsen ma, ka tuna lokacin ko?
Mu zo a yi muƙabala. Ƙwarai, an yi wannan lokaci.
To a daidai wannan lokacin Gwani Sani ya rasu, malamin sa ne. Kuma mun haɗu da shi a Gombe a gurin ta'aziyya. A lokacin ma sai da na yi ƙoƙarin mu musaffa, mu zo mu tattauna, mu muƙabala da shi. To amma sai a lokacin sai da yawa daga cikin yan uwa hafizai suka ce an ƙyale shi tunda yanzu magana ce ta rasuwa.
Ta ta'aziyya.
Ta ta'aziyya.
Ai ba zai zo ba.
Wallahi malam, na kira shi wajen kusan sau nawa ina kiransa a waya ya zo mu zauna mu tattauna, tunda ni almajiri ne dan uwansa, amma sai ya ta zille zille da sauransu.
Zai zo ba.
To kusan Na'am.
Ai wato wato a wannan gaba malam. Da yana muƙabala da wasu waɗanda ma ba a san su ba.
Yakan yi muƙabala da su ne ta hanyar kiran mutum a waya ya ji yaya ƙwarewarka wajen Ƙur'ani, yaya ƙwarewarka wajen magana, yaya ƙwarewarka wajen fahimtar addini. To idan ya ga kana da rauni, shikenan sai ya zo ya zauna ya muƙabala da kai. Shi yasa tun lokacin da ya fara muƙabala da Malam Musa Yusuf Asadus Sunna, bai ƙara yadda ya yi muƙabala da wani ba.
A tun daga lokacin
Saboda ai yanzu an san lagonsa, an san kasawarsa, an san gazawarsa.
Kwarai da gaske.
Wato tsaraicinsa ya bayyana. Mutane da dama yanzu suna neman ya fito a zo a yi muƙabala. Sai ya koma cikin wannan studio.
Kuma ba zai fito ba.
Da haka yana ta haushi, ya ɗauki wannan ya zage shi, yayin da jarumai gwaraza suke shiga daji su naɗe kafar wando, su tsallake rafi, su tsallake koguna, su je su yaɗa da'awar musulunci. Shi kuma ya zo ya killace kansa a cikin studio, ya ɗauki wannan ya zage shi, ya ɗauki wannan ya zage shi. Wannan ai kaga wasan yara ne.
Wasan yara. Kuma malam
Idan jarumi ne kai, idan jarumi ne kai, ai fitowa za ka yi, tun daga masu neman a tattauna da kai suna nan da yawa. Fitowa za ka yi a yi gaba da gaba. In ma baka buƙata, yanzu kaga ci gaba ya zo, ga harkar nan ta social media, ga manya-manyan fejijjika.
Ga harkar social Gaskiya ne.
Ni na ce masa ma ya ɗauki duk maudu'in da yake so a tattauna. Idan ma yana son zallan hadisai za a tattauna, kar a shiga Qur'ani, ya ɗauko duk hadisan da yake ji yana da ƙaiƙayi a kansu, zai soki musulunci da su, ko hadisai 10 da da yake ta yawan karanta su, ko hadisai 100 da yanzu ya sa a gabansa cewa zai kawo su, ya riƙe su a zo a tattauna.
Kurin a ba da lokaci.
Mu Na'am.
Kuma ka san wani abin mamaki, malam? Wallahi da hadisan ba daidai ke fasara su ba.
Ai abin
Alamun da suke nuna cewa misali bai ma fahimci addini ba kwata-kwata, bai kuma fahimci hadisan ba, saboda hanyar jirgi daban, ta mota daban.
bai fahimci addini, Ta mota daban.
Saboda shi ba ruwansa da hadisan, shi yasa sai Allah ya dode masa basirarsa ta ɓangaren hadisi.
Shine.
Duk hadisin da zai ɗauka ya ce zai yi bayaninsa, wallahi malam, sai ka ga yaro dan sakandare, yaro dan sakandare yana ji ya san cewa kurin ƙarya yake.
Tsaraicinsa ya bayyana.
Duk fassarar da zai wa hadisi sai ka ji ba daidai ba ce.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Kuma da ka san malami ina ta wani lokaci haka kamar ina cewa ni ina barin sa a matsayin mu'allafati qulubuhum. Ka san har lokacin har zuwa wannan gabar, a wannan gabar ne wallahi malami ne masa muhalli cewa wannan mutumin ba musulmi ba ne.
Ba musulmi ba ne.
Amma ina Abin da yasa nake ce masa wannan abin nan din, saboda kyautata zato, ina mamaki ta ya za a yi mutum ya haddace Alkur'ani amma ya zama ba musulmi ba.
Wato da kana kallon sa a matsayin musulmi ne amma mai rauni. Ba musulmi ba.
To da ina ta wannan tunanin, musamman shi da ya bi tsari na tsangaya, kuma ya tashi a cikin musulmai.
Akwai su da yawa. Akwai su da yawa cikin Yahudawa da Kiristoci.
Kuma akwai wani ɗalibinsa da ya gaya min har garin da aka haife shi, ya ce min masussuka ɗin ma tana nan.
Ningi, jihar Ningi, a ƙaramar hukumar Ningi a
Jihar Ningi. Daga nan wannan titin da ya taho daga Potiskum zuwa garin Alkali, to a cikin wannan lungun a nan garin yake. To sai nake mamaki, na ce to wannan fahimtar addini ne bai ba.
Wato jarrabawan da Allah ya masa, kamar yadda mutane suke faɗa, Allah ya jarrabe shi da son kuɗi. Idanunsa rufe. Shi yasa ai farko ya fara da harkar magani, kuma harka ce ta damfara, harka ce ta abin nan.
Ƙwarai da gaske.
Son kuɗi sosai. Da haka kamar yadda Malam Khamis Muhammad Khamis yake faɗa cewa akan kuɗi zai iya yin komai. Da haka kaga ya Ulaika alladhina ishtaraw ad-dalalata bil huda fama rabihat tijaratuhum.
Ai malam, mun gani kuwa. fama rabihat tijaratuhum wa ma kanu muhtadin.
Ya zaɓi duniya ne, istahabbul hayata ad-dunya ala al-akhirah.
Wallahi Bal tusiruna al-hayata ad-dunya.
Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya.
Kaga wannan ba ƙaramin haɗari ba ne ba.
Fifita rayuwar duniya, ya za a yi ya more, ya ji kaza, ya ji kaza, ko da zai yi asara addininsa.
To gashi kuma ta kai shi ga wannan.
Ta kai shi ga wannan.
Kuma dama Allah ya ba mu labarin su ma a cikin Suratul Araf. Tunda Allah ya ce watul alaihim ayatina fansalakha minha fa atba'ahu ash-shaytanu fa kana min al-ghawin walau shi'na la rafa'nahu biha ولكنه
Watul alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha فأتبعه ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه.
Allah ya ce fa mathaluhu kamathal kalbi wannan yalhath aw tatruku yalhath.
كمثل الكلب إن تحمل عليه أو تتركه In ma baka tanka masa ba, zai maka haushi.
Wallahi malam, wannan ayar da kasan da shi ake malam, haka ayar nan take.
In ka tanka masa, zai maka haushi. Wallahi ka ɗauke shi ka sa shi a faifai, in ka tanka masa zai maka haushi, in baka tanka masa ba zai maka haushi.
Yadda ka san da shi ake. Wallahi
Haka kare yake.
Yadda ka san da shi ake wannan ayar, malam.
Wallahi malam.
Kuma wallahi malam, mu'jizar Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ta bayyana fa. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kare samu mutum yana kishingide akan Arikarsa fa.
akan kujerarsa.
Kaga yadda yake zaman ko malam?
Cika kujera yake.
Dama Annabi ya ce muttaki'an fa. Kuma wallahi yadda ka san da shi Annabi yake malam.
Ala arikatihi.
Wallahi malam, wannan mu'jizar To shi yasa wallahi malam ni
Ai mu'jiza ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai nan gaba akwai wani shiri da nake so in na gama masa waɗannan warware shubuha 100. To zan zo na ɗauki hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda za mu auna su, kar ma ka auna su da A abin nan za mu auna su da ma'auni na kimiyyar zamani.
Insha Allah.
Za mu auna su yadda manzon Allah ya ba da labarin wasu al'amura na gaibu suka kasance. Yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da wani ilimi wanda yanzu ci gaban zamani da fasaha bincike ya tabbatar da abin da manzon Allah ya faɗa gaskiya ne, wanda da an ƙaryata. To amma zamani yanzu ya tabbatar.
Zamani ya
Wanda in Allah ya da zan yi wannan silsila in Allah ya ara mana lokaci.
Na malam, mu koma kan maudu'in mu.
Na'am.
Kusan abu uku za mu tattauna a yanzu a gurguje.
Na'am.
Abu na farko, shi abin da ya shafi tsari na tsangaya, shin yana da alaƙa da aƙidar Qur'ani ko ba shi da ita?
Eh.
Sannan abu na biyu, sannan shi kansa aƙidar irin wannan tasa da ya ɗauko ta Malam Marwa, menene matsayin?
Eh.
Sannan abu na uku kuma shi ne abin da ya shafi shin jihadi a musulunci da yake korewa, cewa saboda haka in an kawo hadisi ya ce yana umarni da ta'addanci, shin Qur'ani ya yi umarni da cewa a yi jihadi ko bai yi ba?
Eh.
To ina ganin wannan kusan su ne abubuwan da ya kamata mu tattauna a gurguje.
Na'am.
Saboda haka kai tsaye yanzu, wato abu na farko, kafin mu shiga cikin abin da ya shafi tattaunawa, wato shine da farko na za mu ɗan shimfiɗa da abin da ya shafi, wato abin da ya shafi kamar shi harkar almajiranci.
Na'am.
Almajiranci wani abu ne mai tarihi a musulunci, yana da tarihi a musulunci.
Ya nuna Ya tsaya.
Domin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya yi hijira daga Maka zuwa Madina. Bayan ya yi hijira
Ala masu bibiyan mu a duba idan sound yana fita, ai mana comment.
Eh, sai a yawwa, in kuma baya fita sai a ankara, sai a gyara.
Eh, sai a sanar insha Allah.
Kwarai da gaske.
Na'am.
To almajiranci, malam, abu ne wanda yake da asali a musulunci.
Na'am.
Saboda ba wai shi bara ake magana ba, almajiranci mutum ya bar garinsu ya tafi wani gari don ya raya addini ko don ya koyo addinin musulunci.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hijira daga Makka zuwa Madina, kamar yadda duk musulmai sun san wannan. Amma lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je Madina, saboda zai zauna da irin yanayi da bai taba zama a, saboda zaman Madina ba irin zaman Makka ba ne. To shi yasa lokacin da Annabi ya je Madina ya gina masallaci. Kuma wannan masallaci akwai hikima da ta sa kafin ya mallaki muhalli aka fara Aka fara samar da masallaci.
Ya fara gina masallaci.
Saboda masallaci sai zama kamar institution ne na al'ummar musulmai.
Kwarai da gaske.
Ya zama matattara ne na al'ummar musulmai.
Matattara da zai
Kuma duk wani abin da ya shafi wato issue na musulunci haka da sauransu, to a nan ake tattauna shi.
Kamar shirya jihadi, kamar abin da ya shafi sulhu, kamar alƙalanci, kamar karantar da mutane.
Yawwa, duk wani kamar Karantar da duk political issue dai a nan ake tattaunawa.
A cikin masallaci ake.
Haka duk wani abin da ya shafi sensitive issue shi ma a masallaci ake tattauna shi haka. To kaga wannan musulmai suna da kamar sakatariya ko headquarter nasu. Kuma daga nan gurin sai ya zama masallaci ya zama kamar yana da guiding na mutanen da suke waɗanda kamar homeless ne, waɗanda ba su da gida.
Ba su da gida.
Waɗanda ba su da gida.
Kwarai da gaske.
Kaga za su zo masallaci su kwanta, kamar irin ahli suffa da sauransu.
Ahlus suffa.
Yawwa, to kaga masallaci ya zama kamar rufin asiri ne a gurin musulmai. Sannan kuma abu na gaba, masallaci ɗin nan sai ya zama akwai waɗanda ba su da abinci ba, saboda ba aikin yi a Madina a lokacin. Kamar a ce jobless kenan ko, waɗanda su ba aiki a lokacin saboda musulunci bai ƙarfi ba. To sai ya zama za su zo masallaci su zauna, wani zai gan su halin da suke cike, cewa na zo mu tafi mu ci abinci. Kamar Abu Hurairah ya ba da labari, ya ce wani lokacin har su ma yake a bakin mambarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi saboda yunwa.
Ya faɗi saboda yunwa. Kwarai da gaske.
Ya ce kuma mutane suna ganin kamar yana da larura, kuma ba wai larura ba ce ba. To duk wannan masallaci sai ya zama kamar rufin asiri ne na musulmai. To kaga wannan kenan. Sai abu na gaba, a wannan hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai ukhuwa da ya haɗa tsakanin mutanen Makka da mutanen Madina.
Ansar.
Sai ya zama wannan mutane na Madina sun karɓi muhajirun hannu biyu, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablu yuhibbuna man hajara ilaihim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa.
Wal imana Khasasa. Kwarai.
Kaga wannan duk nasara ce. Suna fifita mutanen Makka ma sama da buƙatar kansu, kuma ba sa buƙatar godiya, su ce la nuridu minkum jaza'an wala shukura.
Wala shukura.
To kaga wannan duk nasara ce.
Kwarai da
Wato sai aka samu ukhuwa ta musulunci. Sannan abu na gaba, akwai abin da Annabi ya yi, wasiqatul Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tarar da Yahuda a Madina har iri uku.
Akwai Banu Nadir, Banu Quraiza, Banu Qainuqa. Saboda haka sai ya ga me ya kamata a yi dan a samu zaman lafiya. Ga kuma Ausu da Khazraj, Kabirun Larabawa, su ma ba sa ga maciji da juna.
Da Khazraj.
To sai Annabi ya yi abin da ake ce masa wasiqatul Madina. Sai ya wato shi wasiqatul Madina kamar ibara ne na wato an ittifaqis salami bainal muslimina wal yahud.
Wal yahud.
Sai kamar an yi wani
Kulla yarjejeniyar zaman lafiya.
Zaman lafiya tsakanin Yahudawa da kuma musulmai.
Yadda zamantakewa zai gudana. Kuna addinin ku, mu ma muna addinin mu.
Yawwa, mu ma muna addinin ba tare da an samu tsangwama.
Ba tare da an samu tsangwama
Amma kuma wannan baya sawa saboda haka musulmi ya je ce zai yi yahudanci, kuma bai yahude shi ma ba zai yi musulunci ba. To amma ana zaman lafiya kuma. To duk wannan in muka kalle su, shine Allah madaukakin sarki ya ce mana laqad kana lakum fi rasulillahi liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira.
uswatun hasana
Idan malam muka koma ka kalli wannan, shine tsari da tafiyar Ahlus sunna wal jama'a take kai har zuwa yanzu.
Kwarai da
Zaka ga Ahlus sunna damuwar su su mallaki masallaci dan raya waɗannan al'amura da sauransu.
Ya zamanto
Sannan damuwar Ahlus sunna duk inda suke, ya za a karantar da mutane, Ya za a fahimci addini.
Ya za a karantar da mutane, a fahimci addini. To wannan din yana zafi fa ga wasu mutanen ma.
To wannan abubuwan. Sannan abu na gaba, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ƙoƙarin gyara wato al-iqtisad, shi tattalin arziki na Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ƙoƙarin gyara shi. To in ka kula zaka ga tafiyar Ahlus sunna kusan duk akan wannan tsari take. Domin duk irin wayannan abubuwan su ne abin da Allah ya ce mu koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi
To amma tare da wannan ba waɗanda suka fuskanta tsangwama a gurin shi wannan mutumin sama da Ahlus sunna din. Kaga anan it means abin da yake kamar yana ƙaryata ayar Qur'ani, sai da Allah ya ce ai koyi da Annabi kenan. Sannan kuma abu na gaba, aqidar
Kuma kafin ka je nan, kafin ka je gaba malam.
Na'am.
Yanzu fa babu wanda zai baka labari ga masallacin da Masussuka yake sallah.
Na'am.
Sallah kamsu salawat ko sallan juma'a.
Na'am.
Babu wanda zai baka wannan labari.
Ba wanda zai bada labari.
Ba wanda zai baka a nan dutsen ma, a nan inda yake rayuwa, ba wanda zai ce maka ga inda yake halartar sallah. Amma yanzu ya fito da wani policy cewa ai yan izala ne suka zo suka iske yan ɗariƙu suke limanci a masallatan gidan sarki, suka zo suka ware. To amma kaga abin da ya manta shine waɗannan gidajen sarautar dukkaninsu tutan Shehu Ɗan Fodiyo ne ya kafa su. Kaga ashe suna aiki da hadisi.
Suna aiki da
Domin abin da Shehu Ɗan Fodiyo ya karantar kenan, ya karantar da mutane addini, bai yi inkarin hadisan manzo Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
To amma yanzu ya zo dan ya haɗa rigima, ya haɗa faɗa. Sai yake cewa ai an zo an ware. Alhali waɗannan masarautan dukkaninsu sun kafu ne da tutan Shehu Usman Ɗan Fodiyo.
Da tutar Shehu Usman. Shi kuma yayi jihadinsa akan koyarwar littafin Allah
Shi kuma ya ce yawa shi ya Allah da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ƙwarai.
Da haka yanzu yana son ya haɗa wata rigima, sai ya ce ai izala sun zo sun yi kaza. To kafin su yanzu misali shi lokacin da Shehu Inyas ya zo ƙasar nan, Shehu Abubakar Mahmud Gumi, Malam Abubakar Mahmud Gumi ya daɗe da karantarwa, yana makarantarwa.
Ya daɗe da Ƙwarai da gaske.
Ashe kaga sunna ce ma za a iya cewa ta riga zuwa ɗariƙo zuwa.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Sunna ce ta riga ɗariƙo zuwa.
Sunna ce ta riga zuwa. Ƙwarai da gaske.
Ba kaga shi wanda ya kawo ɗariƙan shine Shehu Ibrahim. Kuma ya zo a lokacin Shehu Abubakar Mahmud Gumi ya daɗe ma da da'awa.
Kuma ya ma daɗe yana da Kwarai da gaske.
Ya daɗe yana da'awa. Ana karantar da mutane.
To kaga shi sunna ta ma daɗe, ta ma riga ta riga ɗariƙar ma shigowa kenan, gaskiya ne.
Sunna ta riga ta riga ɗariƙa zuwa. Sanda yana cewa iyaye na ƴan ɗariƙa, iyaye na ƴan ɗariƙa. To kai baka da iyaye ne a cikin ƴan tatsi ne sai ƴan ɗariƙa?
To shi ba da iyaye.
Kuma ka ce wai su ne suka karantar da mu. To ai abin da suka karantar da mu shine Bukhari da Muslim da Qur'ani.
Kwarai da gaske, gaskiya ne.
Kaga Bukharin da kake karanta shi suka karantar da mu.
To shi suka karantar.
Kuma kai yanzu shi kake yaƙa.
Kuma duk gida Kuma malam, kusan ka san wani abu, duk gidajen ɗariƙa da ke Kano kusan da wuya ka samu gidan da ba a karantar da Bukhari da Muslim ba.
Kwarai da gaske.
Da gidajen ɗariƙar Kadiriya da na ɗariƙar Tijjaniya, in dai babban gida ne, da wuya ka samu inda ba a karantar da Bukhari da Muslim ba.
Ka ce malamanmu ne, to kaga abin da suka karantar da mu kenan. Yawwa.
Amma kuma diya ce ƙarya ne.
Eh, shi kuma ya ce iyayensu ƴan ɗariƙa.
To kaga shi kenan. To kaga yanzu su kansu 'yan ɗariƙa wannan ƙalubale ne gare su.
Ƙalubale ne gare su.
Su kansu da lokacin da
Abin da kuka karantar da mu yau shi yake yaƙa.
Yau shi yake yaƙa. Kuma malam, lokacin da fitinarsa ta taso sosai, wannan guguwar tasa da ta taso, ka san a wannan lokacin inda Allah ya taimaki 'yan ɗariƙu da Allah ya sa akwai ahlus sunna. Wallahi malam, guguwarsa ta fara ya fitar Ya fara ya fitar 'yan ɗariƙu, ahlus sunna sai suka tsaya tsayin daka gurin karantar da addini da warware shubuhohinsa da kaza da kaza.
kwashe su zai ba.
Sai Allah ya sa 'yan ɗariƙu sai suka taka birki.
Sai suka janye.
Sai suka fara zuƙewa, suka fara gano to fa Wannan mutumin ba izala yake magana.
Ai farko ma malam, Farko ma ai yakansu ma ya fara.
Yakan su ya
Ga saututtukan sa nan yana cewa Shehu dan waye, Shehu Ibrahim mushe ne.
Kai, subhanallah. To
Salatul Fati babu shi, babu shi a cikin addini, babu shi a cikin Qur'ani.
kuma yanzu Saboda
Yake jefa musu tahaddi da ƙalubale.
Ƙwarai da gaske.
To amma yanzu saboda munafurci da makirci ya dawo yana cewa iyayensu 'yan ɗariƙa. Baka da iyaye a cikin 'yan tatsi ne?
Lalle ka.
Ba ga ubanka ɗan tatsi ne ba, don me kake kin babanka?
To, kuma Kwarai da
Buba Marwa mai tatsi ne.
To ka gani.
Idan me yasa kake kin? Mu yanzu muna alfahari da Shehu Abubakar Mahmud.
A kware sosai.
'Yan ɗariƙo suna alfahari da Shehu Ibrahim Inyass.
Gaskiya ne.
Su su fito su yi alfahari da Buba Marwa, waye waye sunan shi, Marwa Muhammadu Marwa mai tatsi ne.
Kwarai da gaske. Ta magana Malam Aminu Kano. Ya ce Najeriya ƙasar, ya ce Amma kowa ya san gidan ubansa.
Kowa ya san gidan ubansa. Amma babu al'ummar da suke kin mahaifinsu irin 'yan tatsi ne.
Babu.
Wallahi babu al'ummar da suke kin mahaifinsu.
Ai saboda mummunan tarihi, malam.
To Yanzu ya fito yana ƙoƙarin ya yakice kansa daga da'awar Mai Tatsi ne.
Ai saboda mummunan tarihi.
Silsila tsakaninsa da Mai Tatsi ne mutum ɗaya ne, haka ya faɗa.
Mutum ɗaya ne.
Mutum ɗaya ne wanda ya karatu a wajen Mai Tatsi ne, shi ya karantar da Masussuka. Almajirin Mai Tatsi ne na kud da kud shi ya karantar da Masussuka. To kuma yana kin haka ɗin.
To kuma yana ƙin haka ɗin. To kaga shi abin babu gaskiya kenan.
Ka taɓa ganin ɗa da yake kin ubansa?
Babu gaskiya a cikin al'amarin Ba gaskiya a cikin al'amarin.
Babu gaskiya. Amma mu yanzu za mu yi tutiya da Abubakar Gumi, za mu yi tutiya da wato Ismaila Idris, za mu yi tutiya da su Malam Ja'far, su Albani, amma su ba za su yi tutiya da Saboda asalin tushen aƙidar ta ginu ne akan shan jinin mutane.
A ƙwarai da Kwarai da Ba za su yi tutiya da wannan. Kwarai da
Kuma dama shi da a wasu yanzu hanyar da ya ɗauko kenan, ya za a zubar da jini.
Ya za a zubar da jini.
Amma fa da ƙaryar cewa mai son zaman lafiya ne. Muna jin kamar.
To kuma malam, ka san akwai aya da Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin Alkur'ani cewa mu'mine su fita su fito su nemo fiqihun addini.
Cikin Suratul Tauba.
Suratul Tauba. Tunda Allah madaukakin sarki, duk da aya tana da ihtimali ko ana cewa tana magana akan jihadi ne, ana cewa tana magana akan neman ilimi. Amma kowanne za ta ɗauki ma'anar duka gaba ɗaya biyu. Tunda Allah ya ce wa ma kana al-mu'minuna
liyanfiru kafa.
Sai ya ce falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid din wa liyunziru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahtharun.
Haka.
To wai malam, me
akwai fahimtar addini kenan.
Ai da shine gabar dama da nake so mu tattauna. Shi ba wai karanta addinin ba da kuma da Fahimtar addini.
Akwai addini sannan kuma akwai fahimtar addini.
Inda Allah ta yi liyatafaqahu fid din.
Fiddini.
To wai malam, mai sa shi
Sahabbai sun yi aiki da wannan aya, sun yi.
Sun yi aiki da ita.
To in sun yi, muna buƙatar yadda suka fahimci addini.
Yadda suka fahimci addini. Tunda umarni ne na Mun fi buƙatar nasu.
Dan mun fi buƙatar nasu.
Sannan kuma Eh, to ai misali yanzu menene fiqhun addini din?
Wannan fa gaba ce fa malam mai muhimmanci.
Shi ne abin da muke tambayar yanzu. Misali, menene fiqhun addini da Allah ya ce a je a nemo fiqhun addini?
To malam, mutum zai zauna ne haka kawai Allah ya bashi fikihun, ko zai je gaban malami ne ya koya?
A'a, ka san na jin fiqhun addinin watakila mutum ya ce a ajiye na Annabi sallallahu alaihi wasallama, mutum ya ringa buga misali kamar kai ne zaka je guri kaza, zaka je guri kaza, amma kuma in Annabi ya buga wannan misalin a ce ba a ce ƙarya ne.
A ɗauki nashi. Ya ce ƙarya ne. Shi yana da iko ya zauna akan kujera ya ta buga misali.
Amma shi kuma zai buga nasa misali. Ina jin shine fiqhun addini ko malam?
Shi ne fikihun addinin to ko amma daga aljihunsa kenan yake samu.
To.
Ai kaga shi fikihun addini dole sai ka je ka nema.
Allah sauke. Dole sai an je an nema.
Tunda aka ce su fita su nema, to kaga a wajen wani za a je a nema ke.
A wajen wani za a je a nema.
Kaga ashe addini ya zo da koyo da koyarwa.
Ya zo da koyo da koyarwa.
Annabi kuma ya yi.
Annabi kuma ya yi.
Kaga muna buƙatar mu san na annabin ya ya koyar.
Ya ya koyar. Kuma malam, wannan ayoyi ma suna da yawa game da irin wannan, wanda Allah madaukakin sarki kaga da ya ce wa anzalna ilayka dhikra sa aka yi litubayyana, ba ta aka yi litufassira linnasi ba.
Masha Allah. Litubayyana Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi liyubayyana lahum.
Liyubayyana lahum, kaga dan yi musu bayani, ba ta aka yi lifassira lahum ba.
Bayani.
Ashe kaga shi addini yana buƙatar bayani kenan. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ko shakka babu yayi bayanin addini.
Yayi bayani.
To ina za mu nemo bayanin addinin na Annabi?
Na'am. To kaga shine kalubalen da aka daɗe ake jefa wa ƴan ƙalaƙato cewa idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ana buƙatar bayaninsa, to ina za mu samu?
A ina ya kamata mu je mu nemo bayanin? Eh, ina za mu samu bayanin?
Shin Annabi ya rayu ne shiru gum da bakinsa ya zo da Qur'ani ya karanta musu? Alhali gashi cikin Suratul Juma'a.
Allah ce huwa allazi arsala ba'atha rasul huwa allazi fil ummiyina rasulan minhum yatlu tilawa.
ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu To.
Karanta shi baki, sai ce me?
Yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim.
wa Yuzakkihim, sai ce wa yu'allimuhumul kitaba. Kaga bayan tilawa akwai kuma ta'alim.
Akwai kuma ta'alim.
Kaga ba abu ba tilawa kaɗai manzon Allah ya ba.
Yawwa.
Ya karantar da su tilawa.
Na'am.
Sai ce akwai kuma at-ta'lim.
Akwai kuma at-ta'alim.
To kuma wannan ta'alim din yana da muhimmanci al'umma su sani.
Gaskiya ne.
In ko ba mu buƙatar na annabi, to don me za mu buƙaci naka?
To menene ba za mu buƙaci naka? Kai ga ka baki.
Wanda aka Baka iya ba, ga wanda aka saukar wa alqur'ani.
Larabcin ma baka iya ba. To an ce shi an saukar masa da yaransa. Kuma Allah da kansa ya faɗa a Qur'ani, ya ce wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi.
bi lisani Qaumihi.
Kowanne annabi yana zuwa da yaran mutanensa ne. Kai kuma shi kuma bai iya larabci ba. Tunda na ji larabcinsa da ya a Oman ne ko a ina ne, malam, ka ji shi ko?
Abun kunya, malam. Abun kunya.
Yana larabci, wani yana ce mu wai zo ka ji larabcin masa saka yana fara yi sai na ringa sunkuyar da kai haka da sauran.
Abun kunya, malam, abun kunya. Kaga ashe akwai zai karantar da su qira'a, yadda za a karanta baki, yadda za a fahimci nan kaza ne, nan kaza ne. Sai ce wa yu'allimuhumul kitaba.
Wa yu'allimuhum.
Yana ta'limin littafin nan da aka saukar masa.
Na'am. Sannan kuma abu na gaba, malam, a cikin ayar ya kamata mu ƙarasa ta. Dan an ce wa yu'allimuhumul kitaba, sai aka ce wal hikima. To menene hikima?
Wal hikima. Wane ne hikima?
Kuma gashi Allah madaukakin sarki ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan minhum yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim
Iz ba'atha fihim wa yu'allimuhumul kitaba Wal hikima.
wal hikma. To menene hikima?
Menene hikima?
Allah ya gaya wa matan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ka san sun ce wai hikima ɗin nan ana nufin wai shi ma Qur'ani.
Kuma Allah ya gaya wa matan Annabi, malam, ya ce wadhkurna ma yutla
Kaga gwaranci kenan. fi buyutikunna min ayati llahi wal Hikima.
wal hikima. To menene hikimar ne, malam?
Allah sai da ya maimaita kusan wuri biyar fa ko shida.
Eh, menene hikimar ne, malam?
cikin Alqur'ani. Sai su ce a ai wannan alkitab Qur'ani, alhikima shi ma Qur'ani. Dan Dan Allah, in ba kana so ka gwarantar da littafin Allah
To Qur'anin biyu ne kenan. Ko to shi wannan wawun din me matsayinsa?
ba. Wawul adafi ne.
Mutum yana da larabci.
Kuma yadda alal mughayar, abinda aka faɗa a can ba shine a nan ba.
To.
Yanzu idan na ce ja Abubakar wa Umar, ina nufin Umar daban, Abubakar daban.
To an ce ja Abubakar wa Umar.
Gwaranci ne.
Sai ka ce ai duka Abubakar ne.
Eh, sai ce waye Umar din, sai ka ce ai ana nufin Abubakar ne.
To.
Umar din na faɗa.
Kuma kowanne an bashi suna daban, sannan an sa wawul adafa tsakani, wanda yana nufin in dai aka sa wawul adafa ɗin nan, to yana nufin an ware abu kaza daban, abu kaza To amma saboda kaga dai sai a hankali, malam.
Wancan daban, wannan daban. In aka ce khalaqas samawati, sai ce wal arda. To sai ka ce al ardu shi ma ana nufin samawati.
Ita ce ita ce Samawati.
Asali a cikin Qur'ani in ka ga wawu an yi atafi, asali a larabci ana nuna maka wanda ya gabata ba daidai yake da wannan ba.
Ba daidai yake da Wannan Kwarai da
Eh, wannan daban, wannan daban. Shine asali. Sai in an samu wata ƙarina.
Sai dai an samu ƙarina.
Yawwa, to amma dai kaga babu wata ƙarina.
Sai kuma Sai irin su wawul jama'a wanda yake zuwa ƙarshen kalma, irin su amanu haka, sai irin kuma kamar wawu na rantsuwa, kamar irin su wal qamar ko irin su wal laili shamsi da sauran da yawa.
Amanu, ka gani. Wal qamar. Ka san ya taɓa cewa Allah baya rantsuwa.
To.
Eh, yanzu aka ce wan najmi, sai ya ce tauraro.
Ikon
Ba wai ina rantsuwa da tauraro ba, wai tauraro kawai sai ya ce. Haka kawai Allah ya ce wan najmi.
To da Allah ya ce la'amruka fa.
Sai ce La'amruka.
Eh, innahum lafi sakaratihim ya'mahun.
lafi sakaratihim Tallahi.
Kuma da Allah ya ce
Laqad arsalna, tallahi Allah ya ce.
To yanzu duk wannan ba rantsuwa bace.
Tallahi cikin suratul Nahl. Sai da ya rantse sai ya ce ai Allah baya rantsuwa saboda ya ce fala uqsimu bima tubsiruna wa ma la tubsiruna.
To duk ba rantsuwa bace.
Da haka fala ɗin nan bai san ka'idar larabci ba.
To ai ladin ma malamai suna maganganu a kanta.
Bai
Za ta iya zama ko za'ida ce ma ladin ma.
A to ai shi bai da malamai ba malam, bai da malamai ba, shine kadai
Za ta iya zama ko za'ida ce ma. Kurin ya zama kamar irin su fala wa rabbika, sai a ce tunda Allah ya ce fa wa rabbika, sai ya zama wannan ladin sai ya zama za'ida ce ma.
Za'ida ce.
Zai iya yiwuwa.
Akan kawo fala, akan ce fa rabbika.
Yau duk zai iya yiwuwa.
A cire laɗin.
Ya zama ladin ta zama za'ida, rantsuwa ce kurin Allah ya.
Kai malam, Allah ya kiyaye mu.
Amin amin. To malam, abu na gaba, wannan mummunar aƙida ta sa iya nazari na tana da alaka da wato su aƙidar mustashriqun ne.
Yanci ranar addini.
Yanci ranar addini. Wato su ne Orientals ko?
Orientalist.
Eh, Orientalist. Wato mustashriqun su kuma kasan suna da hadafi game da musulunci. Akwai ahadaf nasu, daga cikin ahadaf din kuma akwai wato a Ahdaf al-ilmiya, su shiga cikin ilimi na musulmai don su ɓata shi, su sassoka wasu abubuwan, saboda suna koyan karatu na addini musulunci, su koyi Qur'ani, su koyi hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, su koyi karatun fiqhu, su koyi lughal arabiyya, duk suna yin wannan.
Sosai, su kware kuma.
Su kware, su yi rubuce-rubuce ma da yawa.
Irin su Goldziher, akwai Goldziher mutumin Germany.
To kaga duk akwai
irin su waye, Ignac, ga sunan.
Eh, suna da yawa.
In ka tafi jami'a yanzu kana kismul hadis, dole akwai madda guda da za a karantar da kai.
Dole a faɗakar da mutum irin wayannan hadarin su da sauransu. To kaga suna da hadafi na ilimi, su shiga ilimin mutane, akwai hadafin su na addini, alhadafin diniya, akwai kuma wato alhadafin thaqafiya da sauransu, akwai kuma alhadafin iqtisadiya. To kuma din ka kula da wannan, kaga shi aqidar sa zaka ga tana kama da aqidar su, saboda yana shiga ilimin mutane ya bata shi.
Ya bata shi.
Sannan yana shiga addinin mutane ya bata shi. Duk musulmai sun duk wannan rigima Duk wannan rigima da ake tsakanin
Ai duk wannan abubuwa, malam, a can yake ɗaukowa. Kar kai zaton wani sabon ilimi ne ya je ya zauna ya Bukhari da Muslim ya gano.
ba wani A can yake
Magabatansa duk sun yi wannan.
Eh, a can yake ɗebowa.
Su wannan kafarin duk sun yi.
Eh, saboda in ka kula duk wata aƙida da ake da ita, duk firka ta musulunci, ta Qadiriyya, Tijjaniya, Izala, Shi'a, Khawarij, Mu'tazila, da duk wata aƙida ma, da Qadariyya, da kowanne sun yarda da hadisai. Sai dai kuran akwai hadisan da wasu suke ware su, su ce wannan nasu ne, wannan ba nasu ba ne. Akwai kuma su amma su wannan aƙidar, saboda su ɓata musuluncin su gaba ɗaya, suna condemning ɗin hadisan ne ma gaba ɗaya.
Wannan shi yasa ko dai
Amma kaga ba wata aƙida da aka taɓa samu wacce take condemning hadisai in ba wannan aƙidar.
Malam, yana daga cikin babban hadafinsu. Ni na sha, akwai wata magana da na yi. Masussuka, babban hadafinsa, in kana sauraron sa, hadafi ne guda uku. Duk inda ka kai ka komo kana sauraron Masussuka, za ka fahimci wannan hadafi ne guda uku. Hadafi na farko, ruguje addini, ɓata addini.
Gaskiya ne.
Ɗaya kenan. Hadafi na biyu shine a samu taqarubul adiyan, addinai da musulunci da Kirista. A waye gari kai musulmi ka daina ganin Kirista a matsayin kafiri. Eh, Kirista ya daina ganin musulmi a matsayin kafiri. Kawai dukkaninku ku samu wata fahimtar juna kai da shi. Shi yasa zaka ga duk da'awarsa baya sukan Kirista.
To kuma malam, ya za mu da hadisin Annabi da ya ce man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum?
Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum.
To ya za mu Kuma ya za mu da ayar Alqur'ani da Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tattakhizul Yahuda wan
Kwarai da gaske. wan nasara awliya ba'dhum awliya ba'd.
Kuma ya za mu da faɗin Allah la tajidu qauman
yu'minuna billahi wal yawmil akhir
yuwaduna man hadda Allah wa rasulahu.
Da kuma faɗin Allah bashiril munafiqina bi annahum adhabun alima alladhina yattakhizuna al-kafirina awliya min dunil mu'minina.
To yanzu diya za mu Da yanzu ya za mu da
Hadafinsa na uku a cikin da'awarsa shine ya shigo da fikira na kafirai kamar yaƙar haihuwa. Yaƙar haihuwa. Ina ga yana yawan sukan 'yan arewa ko musulmai akan haihuwa, su ne suke haihuwa kaza da kaza da kaza. Kaga wannan ai fikira ne na arna, na kafirai.
Kware da gaske. Fikira ne na arna.
Haka waɗannan duk wa'azinsa yana kai komo ne akan wannan, ba wai ya karantar da mutane
Ba wannan. Sannan daga ciki kuma malam, akwai abin da na lura da shi sosai, ko ka lura? Za ka ga yawanci hadisai da suke magana akan jihadi, to sai ka ga yana cewa sun zo da ta'addanci.
Sun zo da ta'addanci.
Shin Alkur'ani dama bai umarni akan jihadi Kuma?
Jihadi ba? A'a, ai yanayin Alkur'ani, ka san yadda Kiristoci suke wa Bible?
Na'am.
Tsakuri ake cewa ko menene, a ɗauko wannan sai a zo a yi wa'azi a kai, a ɗauko wannan a zo a yi wa'azi a kai. Ko da ya zo ayoyin jihadi, da sauri yake wuce su, kuma baya bayanin komai a kansu.
Ba zai ce komai ba.
Ko da ya zo kan ayoyi da suka yi magana akan sukan addinin Nasara, da sauri yake wucewa, baya cewa komai a kansu, shikenan.
Ba zai ce komai
Ai na taɓa yin wani raddi da na yi masa wurare uku a tafsirinsa, ya zo kan Nasara, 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 kawai ya fassara su ya wuce.
Kurin sai ya wuce.
Eh, yana da inda Yana da inda ba ya ce Alqur'ani ne, Alqur'ani nasu ba ne.
Wataƙila ma sai ya yabe su fa ma. To.
Saboda ya faɗa, ya ce Alqur'ani nasu ne, waje Allah fi qulubil ladina taba'uhu wa rahma.
Ra'afatan
Kaga wanda su wai kaga ya ce wanda suka bi Annabi Isa ana nufin Kristoci ne, kaga ba su ake nufi ba.
Ba su ake nufi.
Alhawariyuna su ake nufi, su ne alladina taba'uhu, waɗanda suka bi Annabi Isa akan cewa ba dan Allah ba ne.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Gaskiya ne.
To amma sai ɗauko Kristoci na wannan lokacin, Sai ya ce ai Qur'ani nasu ne, kuma gashi Allah ya yabe su a cikin Alqur'ani. Saboda haka Allah ya sa tausayi a cikin zukatan, tunda su ne mabiya Annabi Isa. Ko ba su ne mabiya Annabi Isa ba?
Ko malam, ka san su kansu kiristocin ba.
Su sun shi yasa Allah ce Falamma ahassa Isa minhumul kufra qala man ansari ila Allah qala al hawariyuna nahnu ansarullah.
nahnu ansarullah Amanna billahi.
Kaga su ne alladhina taba'uhu, ba waɗannan kristoci na yau ba.
Kiristoci.
Da haka shi yasa su kristoci na yau suna son shi sosai. Da Allah malam, bari sa wani bidiyo, wani sauti na wani bawan Allah a cikin su wanda yake faɗin dalilin da yasa suke son Masussuka. Ya ce saboda baya sukan addinin su.
Kuma shi ba musulmi bane.
Ba musulmi bane.
Oh, in fact, most of the people da suke supporting Masussuka akan wannan issue din, an ka duba za ka ga Christians ne, kuma most of our
Christian ne.
Waɗanda suke supporting Masussuka.
evangelists ne, Christian evangelists su suke supporting Masussuka da yawanci, because more like Masussuka has been a sympathizer of Christians. Or his nature of teaching, some of the things da yake yi a social media bai sha bai kalubalantar a Christianity.
Bai kalubalantar Christianity.
Baya kalubalantar su.
Bai kalubalantar Christianity. Kuma wannan magana gaskiya ce.
Gaskiya ne.
Wannan magana gaskiya ce, baya kalubalantar su. Kaga ba mu muka faɗa ba, su kristocin su ma wa shahida shahidun min ahliha.
Shikenan.
Sun yarda cewa baya kalubalantar su.
Kwarai da gaske.
To shin Qur'ani bai kalubalance su ba?
To, kuma malam, wani abun mamaki, ka san wani abu? Wallahi ina jin jiya ne da daddare sai na ga wani fasto Yusuf, ko ka gan shi? Yana da mai jan baki.
A ga majabakin sa.
Ana ja masa baki, yana fassara Alqur'ani irin yadda ya ga dama.
Pastor Yusuf.
Kuma abin mamaki malam, ka san abin mamakin? Wannan abin fassarar da mai jan bakin, shi mai jan bakin bai iya jan ayoyin.
Bai iya jan ayoyin ba.
Saboda ba layinsa ba ne. Shi ma mai fassarar ba daidai yake fassara ba, yana fassara da ra'ayinsa. Saboda ba layinsa ba ne. Amma wallahi malam, abin mamaki, wai Musussuka wannan abin bai taɓa ɓata masa rai ba. Amma abin da ya ɓata masa rai shine wannan ƙoƙari da shi mala da Mashaka da Baban Chinedu suke yi, to shine fa hankalinsa ya tashi kuma. Saboda me? Saboda ana shigo da mutane addinin musulunci.
Da kana kishin addinin musulunci, can za mu je.
Ashe shi Ashe shi musulunci ne baya so a shigo.
Baya so a shigo.
Okay, ka fahimci wannan ko malam?
Kwarai.
Ka ji da abin da za a yi Qur'ani fa bai taɓa tayar mai da hankali ba.
Yanzu Mamman kiran manzon Allah yake fa da Baba Dan Audu.
Subhanallahi.
Baba Dan Audu.
Amma kuma sai su kwantar da shi.
Saboda haka magana ake ta wa rusulun qad qassasnahum ilayka min qabl.
Ka ji wannan aya.
Wato akwai manzannin da an ba Oga na Audu labarin su, akwai wanda bai ma san labarin su.
Oga na Audu.
Subhanallah.
Ka ji wuri ɗaya?
Na'am.
Bari ka ji.
Saboda shi ne shugaban an shi shakka daga abin da aka saukan maka, to zo gurin kiristoci. Kiristoci su adda labarin waɗannan abubuwa. Kirista mu ne ke da labarin wannan gaskiya.
Akwai inda zai sake kiransa Baba Dan Audu.
Mu ne za mu gaya maka wannan gaskiya. Saboda haka duk wani musulmi wanda abin ya daure mai kai, wanda kansa ya kulle ya gina kawuta, kana neman solution, kana neman mafita, kana neman haske, kana neman guidance, kana neman haƙiƙa da Audu.
Ga Baba Dan Audu.
Sai suka zo gurin shi.
Bari ka ji.
Wannan yana ɗaya daga cikin dalili. Wata rana wasu Yahudawa suka yi faɗa a gaban a zamanin Oga da Audu.
Oga Dan Audu. Ka taɓa jin Masussuka ya yi suka akan wannan?
Yanzu Kuma wataƙila mutumin sa ne.
Ah, suna waya.
Akwai wanda kwanaki wai shi abin nan, akwai shi abin nan Adamu Ashaka. Na ga wani bidiyon sa da yake magana, yace akwai shi wani fasto. Saboda haka da ya kira shi akan zagin da yawa sai sai fasto din yake cewa da shi bai kyauta ba.
Akan zagin da yawa Masussuka, sai ce zai yake cewa zai kira Masussuka, eh.
Sai ya ce to kai baka ji abin da ya mana ba. Sai faston ya ce to bari zan kira shi, zan masa faɗa.
Ce ƙarya Kaji, kaji.
Ashe ka zai shi Zai kira shi, zai mai faɗa, zai mai nasiha.
Kirista fa suna da connection. Suna da connection.
Ka ji fa. Yanzu wannan malam
Kana da wani shakku yanzu da Allah ya yi gaskiya?
Wallahi malam, yanzu ba ni da shakku game da abin da kake faɗa.
Ma kana Allahu qauman hatta yubayyana lahum.
A yanzu ba ni da shakku game da cewa ba musulmi bane.
Allah baya batar da mutane sai ya ba su hujja.
Gaskiya ne.
Wa ma kana Allahu liyazara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabitha Kawai Allah ya yanke maka hanzari.
min at-tayyib.
Babu wani uzuri da yanzu mabiyin Masussuka zai ci gaba da bin sa duk da wannan abin ya bayyana.
A babu. In dai mai hankali ne, mutum mai hankali musulmi.
Wallahi babu. Shi yasa ni ina ganin akwai waɗanda suke bin sa da kyakkyawan zuciya.
da yake neman lahira.
Wallahi sakamakon wannan abin da ya duk sun ci birki.
Sun ci birki.
Akwai wanda ya fito a Kibla FM ya ce ya daina bin masussuka.
Allah sarki.
Ya ce saboda ya fahimci ba addinin Shi yake so, yana neman gaskiya.
Tunda gaskiya shi yake so. Wallahi wannan ya kamata
Akwai ire-iren su suna nan da yawa.
Ƴan uwa musulmi, musamman hafizan Alkur'ani, wallahi a wannan gabar ya kamata ku dubi Allah. Ku dubi Allah. Alkur'ani yana da tsari. Alkur'ani littafi ne na Allah, yana da dokoki, shine sama da kowane littafi da Allah ya saukar. Mu riƙe littafin nan da kyau, saboda kuma duk hukunce-hukuncensa gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Allah ya ce wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal.
Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adala.
Kuma wanda ya saukar da shi shine gaskiya, tunda ya ce zalika bi anna Allah
huwa al-haqq wa anna ma yad'una min dunihi al-batil.
Batil. Saboda haka ƴan uwa hafizan Alkur'ani, ya kamata mu yi wa kanmu kiyamar laili tun kafin mutumin nan ya kai mu wutar jahannama.
Kuma
wallahi malam, wani daga Saudiya ya kira ni, ya ce da ni, malam, mutumin yana ɗiban hafizan Alkur'ani yana kai su wutar jahannama. Na ce a kayi gaggawa. Na ce ba a ce yana kai su wutar jahannama ba, neman gaskiya suke yi. Amma wallahi yanzu sai nake gaskanta magana. In ba haka ba, ta ina mutum an shigo musulunci hankalinsa ya tashi, kamar yadda ka faɗa malam. Zuciyarsa fa ɓace yake magana fa, saboda ana masa laifi fa, ana shigo da mutane musulunci, shi fa laifi ake masa fa.
Shi Ɓatawa yake kuma ana gyarawa.
Shi fa laifi fa ake masa fa.
Ya rushe A je a gyara, in ya rushe
Wallahi ya kamata mu
in ya rushe ya je ya gyara.
Laifi.
Akwai wata gaba, malam.
Na'am.
Afwan, yana da muhimmanci a cikin maganarsa.
Na'am.
Yake cewa ai ci Alqur'ani cewa yi fa'tu bit tawrati fatluha in kuntum sadiqina.
Na'am.
Da haka su ne ya kamata su zo da Attaura su karanta, ba mu mu karanta ba. Da haka shi abin da yake kalubalanta su Adamu Ashaka shine Adamu Ashaka ya saba Alqur'ani. An ce a bar su su karanta kayan su. Fa'tu bit tawrati fatluha in kuntum sadiqina. Abin mamaki, abin mamaki malam. Ayar da Allah yake sukan su, wai kuma da ayar ya ɗauka yake ba su kariya.
Da kuma ita yake ba su
Shi yasa Allah ya ce in kuntum sadiqina. Ai kaga Allah yana so ya nuna cewa ƙarya suke yi.
Kwarai da gaske.
Amma shi saboda zauɗewa da rashin tunani, wai kuma ya ɗauki ayar yana ba su kariya.
Kuma shi ba ilimin kiristancin ne da shi ba.
Mu je aya cikin Suratul Ma'ida. Ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum ala fatratin min ar-rusuli.
ala fataratin min
Ko yubayyinu lakum ala fatratin min ar-rusuli an taqulu ma ja'ana min bashirin.
Bashirin wala
Ashe kaga aikin manzon Allah shine ya bayyana musu abin da suke boyewa. Aya ta gaba. Ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukhfuna min al-kitab. Suna boyewa, manzon Allah shi kuma sai ya zo ya bayyana. Ashe kaga abin da baban su Cinedu, baban Cinedu
Malam, ka lura da ayan nan da kyau ko? Abinda kuke boyewa fa, to gashi kuma shi yana bayyana.
Shi manzon Allah yana bayyanawa.
Haka aya ta ce fa.
Kuma duk abin da suke tattaunawa su Adamu Ashaka, topic ne kamar haka. Wanne ya saba wa Qur'ani?
Wanne ne saba Qur'ani?
Na farko suna tattaunawa akan cewa shin Annabi Isa Allah ne? Dan Allah babu wannan a cikin Qur'ani, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha
huwal masih ibn Maryam.
Kaga wannan topic din tattaunawa ne.
Kwarai da gaske.
Suna tattaunawa akan shin akwai Trinity. Trinity shine Allah uku Babu shi cikin Qur'ani, Allah bai bayani ba.
ne. Laqad kafara allazina qalu
Inna Allaha thalithu thalatha. Suna tattaunawa akan shin an canza Bible ko ba a canza ba.
Kwarai da gaske.
Yuharrifuna al-kalima An mawadi'ihi min ba'di mawadi'ihi.
an mawadi'i. A wani gurin Kwarai da gaske.
Aikin da suke kenan fa.
Kwarai da gaske.
To yanzu wannan suna ɓoye hukunce za su samu Yanzu idan ba a fito an nuna musu cewa Qur'ani fa ya gama tona muku asiri.
Kuma suna ɓoye hukunce hukunce da yawa saboda wani abu da za su dan samu na rayuwar duniya.
Littafin da yake hannunku shi ma wasu abubuwa ne kuka shigo da shi don ku ɓata addinin.
Kwarai da gaske.
To kaga in ba a yi wannan ba, dan Allah ya kake so a yi?
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To malam, abu na gaban na ga abin da za mu tafi kai shine wato a cikin Alkur'ani akwai ayoyi da suka yi umarni game da jihadi. Cewa wato Allah maɗaukakin sarki ya ba musulmai dama. Domin da can lokacin farko-farkon musulunci, sanda aka matsa musulmi ana tsangwama su, in mutane sun yunkura Allah ya ce kufu aidiyakum wa aqimus sala.
Aqimus salata.
To kuma sahabbai suna kame hannunsu. Har sanda aka kai matakin da Allah subhanahu wataala da kansa da ya ba da umarni cewa udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir.
Uzina lil ladina yuqataluna
Kuma tare da wannan, musulmai akwai lokuta ma da ba sa fita jihadi din, watanni masu alfarma. Amma su kafirai suna yakar musulmai a irin wannan.
A wannan watannin.
Allah ya ce asharul haramu Harami wal hurumatu qisas.
Bisharil haram. Qisas.
Kaga duk wannan fa tsokanan musulmai ake yi in ka kula. Tunda Ba rami, mai kawo rami?
Me kawo rami?
Allah ta yi ash-shahrul haramu bi shahril harami. Ashe kaga ana taɓa musulmai a watanni masu alfarma, tsokana su ake kenan. Shi yasa Allah ya ce bi shahril harami wal hurumatu qisas. Tare da wannan kuma Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya ce ya ayyuhal ladhina amanu qatilul ladhina yalunakum minal Kaga har yanzu tsokanan musulmai ake fa.
kuffari wal yajidu fikum.
Qatilul ladhina yalunakum minal kuffari wal yajidu fikum ghilza.
Kuma kaga ko a yanzu malam Zaka ga yanzu su ne suke tsokanan musulmai.
Ashe ayoyin da suka ce a jihadi.
Su ne suke tsokanan musulmai. Kaga ashe Qur'ani yayi gaskiya.
Ƙwarai da gaske.
A zai ɗauko hadisi umirtu an uqatila nas. Sai ɗauko wannan hadisi ya ce ya karantar da ta'addanci. Amma kuma sai in ka ce masa ga aya nan da Allah ya nuna cewa muminai su zo su yaƙi kafirai da suke qatilul ladina yalunakum minal kuffari, zai kawar da kai gabarin waɗannan.
Zai kawar da kai.
To kaga da sai ya gwamutsa tsakanin ayoyin da hadisan, sai ya fitar da natija.
Ƙwarai da gaske. Sai ya fitar da natija.
Yawwa.
Malami
Jihadin nan malamai sun yi bayanin sa, ga matakin sa, ga tsarin sa, ga yadda za a yi.
To ai malam, kana magana akan malami musulmi kenan. Kuma kar mu manta shi yanzu ai wannan abubuwan kaɗai sun nuna cewa ba cikakken musulmi ba ne.
Ba musulmi ba ne.
Yau da ina da uzuri a kansa, amma a wannan gaba saboda a ce an shigo da musulmai cikin an shigo da kiristoci cikin addinin musulunci, amma hankalinsa bai taɓa tashi irin wannan lokacin ba, kuma yake ƙoƙarin ya kawo tarnaki.
Kai abin ya ɓata maka rai. Wallahi malam yana jawabin nan yadda ka san za a zare ransa.
To sai na fahimci cewa sai na fahimci cewa Wallahi Sai na fahimci cewa ashe baya so a yi musulunci kenan.
Kamar yana tauna ƙarfe malam. Ya haɗa ransa.
To kaga duk mutumin da baya so a yi musulunci to ba musulmi bane ba kenan.
Ba musulmi bane.
Allah ya sauke.
Amin, amin malam.
To wannan lamari gaskiya akwai haɗari a ciki.
Ai
Ina ga malam sai a yi mana ɗauriya ta ƙarshe saboda yanayin
To kaga abin da zan faɗa a nan na ƙarshe. Wannan ba shine zaman mu na ƙarshe ba. Insha Allah zan riƙa gayyatar malam muna tattaunawa akan irin waɗannan masail din.
Insha Allah. Insha Allah.
Abin da zan faɗa shine na farko, Baban Chinedu, Malam Adamu Ashaka, kuna da goyon bayan al'ummar musulmi 100%.
100% insha Allah. Duk muna tare.
Wannan da'awa da kuke yi, ku shiga ƙauyuka ku musuluntar da mutane. Ba kwa zagin kowa, ba kwa cin mutuncin kowa, hujja kawai za ku buɗe a littafi ku yi wa mutane su gamsu kuma su karɓa.
Gaskiya.
Allah Ubangiji ya ƙarfafe ku akan wannan.
Amin.
Kuma duk al'ummar musulmi suna goyon bayan ku akan wannan.
Duk suna ƙwarai da gaske.
Duk wanda kaga yana yaƙar abin da kuke yi, to ku daina ma bashi wani ganin cewa musulmi.
Da ba musulmi ba ne.
Domin yana tare da waɗancan.
Ƙwarai da
Allah ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum.
hatta
Da haka Alqur'ani wannan aya ta nuna mana cewa masussuka ya bi tafarkin su ne, shi yasa suka yarda da shi.
Gaskiya ne.
Da bai bi tafarkin su ba, da ba za su taɓa yarda da shi ba.
Da ba za su yarda da shi.
Kaga dole mu gaskata Qur'ani. Duk randa aka waye gari kaga Kirista ya aminta da addinin ka, ba Yahuda ya aminta da musuluncin ka, to ka sauka daga kan tafarkin addinin musulunci ka dawo tafarki irin nasu.
Gaskiya ne. Ƙwarai.
To za su yarda da kai, za su riƙe ka hannu biyu kamar yadda suke masa addu'a.
Ƙwarai da
Yanzu ma za ka ga yadda suke yaɗa karatuttukansa ya fi yadda suke yaɗa addinin suna yaɗawa.
Har karatuttukansa suke da su malam. Ƙwarai da gaske.
Saboda haka ku ci gaba da wannan da'awa da kuke yi.
Kuma Allah ya saka muku da alkhairi.
An muna ba ku goyon baya ɗari bisa ɗari.
Duk muna tare da Insha Allah.
Muna goyon bayan ku. Duk shawarwari in ta kama za mu ba ku.
Al'ummar musulmi, ƙwarai. Insha Allah.
Mu dai abin da muka yarda shine ba za ku tsokani kowa ba, ba za ku zagi kowa ba.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Hatu burhanakum in kuntum sadiqin.
Gaskiya.
Hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana. Fatu bit taurati fatluha in kuntum sadiqina.
Gaskiya.
Akan wannan kuke, kuma akan wannan ba ku saba wa dokar ƙasa ba, ba kowa dama ka tallata addinin ka ga wanda ba a cikin addinin ka yake ba.
Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Sosai.
Ba ku saba wa doka na ƙasa ba.
Ƙwarai kuwa.
Da haka ce sa da ga su ma suna yi, waɗannan ma su ma suna yi.
Kowa yana yi.
Da haka muna goyon bayan ku. Wannan tallata gaskiya da kuke, Allah ya karfafe ku. Kuma ba ku ne ba akan ku farau ba.
Gaskiya.
An yi su Ahmad Deedat, an yi su Zakir Naik, an yi ga su dattijan arziki su Yusuf Mabera, ga su Abu Fatima Fa'izu, ga su Rigar Musulunci.
Ƙwarai da gaske.
Duk muna bibiyan su, muna kallo, kuma al'ummar musulmi suna jin daɗi.
Gaskiya ne. A sosai.
Kuma yana daga cikin abin da ya tsole wa masussuka rai. Bari in gaya maka wani abu, wani sirri da mutane ba su gane ba. Adamu Ashaka yanzu nan idan ya saki bidiyo, ka je ka kalli masu masa liking da comment, wadda suke masa addu'o'i.
Gaskiya ne.
Da aka ga cikin awa 2, awa 3, waɗanda za su yi masa comment na addu'o'i sama da mutum 700, mutum 800.
Ƙwarai da gaske.
Ya je wani ƙauye, ka ga yadda aka nuna masa ƙauna, yadda aka nuna masa soyayya.
Allah sarki.
Ka duba.
Aikin Allah.
Mun zo gurin malamin mu Alshek Arrama Malam Adamu Shaka.
Allah sarki.
Wannan yana daga cikin abin da ya fusata
Eh, shi ne yake fusata shi.
Adamu Ashaka.
Shi kuma aikin Allah yake. Shi kuma Ubangiji ya alƙawarin in ka taimake addini na zan taimake ka.
In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum.
Kuma wala yansuranna Allahu man yansuruhu. Ƙwarai.
To malam, kar ka raba ɗayan biyu, wannan yana daga cikin abin da ya fusata Ku yi haƙuri, haka hanyar ta gada.
Eh, to Allah ya saka musu da alkhairi. Duk mu al'ummar musulmai muna tare da ku.
Annabawa an cutar da su wajen yaɗa addini, sun yi haƙuri.
Ƙwarai da gaske. Sun yi haƙuri.
Wa sabaru, sun yi haƙuri har zuwa lokacin da Allah ya ba su nasara.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai.
Da haka ku kawar da kai game da zagin mai zagi ko a turo wata karuwa ta zo ta zage ku, a turo wani ɗan iskan gari ya zo ya kafe ku, ya zage ku, ya muku sharri, a turo wani ɗan zaman banza, ɗan bazata, ya muku ƙage.
Duk da'awa ta damuwa dama da'awa ta gaji wannan. Gaskiya ne.
Wallahi ku toshe kunnen ku, ku ci gaba da abin da kuke, kuna da goyon bayan al'ummar musulmi duka.
Insha Allah, insha Allah, ƙwarai.
Muna tare da ku, Allah ya karfafe ku, ya karfafe mu baki ɗaya.
Allah ya saka muku da alkhairi baki ɗaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.